Domin sanar da kai sabbin waƙoƙi da bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo, ka danna subscribe, ka sake koma ka danna ɗan maɓallin sanarwa. Mun gode.
Da alamun dai wannan mataki na kaurace zaman kotu da ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta soma na kwanaki 2 yanzu haka ya soma jawo tsaiko harkokin shari'a a ƙasar, yayin da wasu lauyoyi ke ganin wannan mataki ko bai dace ba. Barista Idris Abdullahi Jalo wani lauya ne kuma ɗan takarar kujerar majalisar dokoki a jihar Taraba ina jam'iyyar APC da ke mulki, ya ce a wannan mataki da lauyoyin suka ɗauka bai dace ba.
Ya kamata ƙungiyar lauyoyi ta gane cewa ita ƙungiya ne na ƙwararru, sannan doka ya cimfiɗa duk hanyar da ya kamata a bi, musamman a irin wannan yanayi da muke ciki. Idan shugaban kasa ya ce doka kotu ta bashi ya bi, ya dakatar da shi babban alkalin na kotun koli, su ba akwai hanyar da ya kamata su bi a dokance su je kotu. Bai kamata a ce kawai ba gaira ba dalili a ce a dakatar da zuwa kotuna ga masu laifi da wanda ya kamata a kare zuwa kotu ba a je an kare su ba saboda kawai son rai. Wannan son rai ne.
To sai dai ko yayin da su Idris Jalo ke masu kan wannan mataki, wasu lauyoyi na cewa idan ko aka bi ta barawo, a ya kamata ne a bi ta mabi sawu. Barista Sanda Joshua Bugra wani lauya ne mai zaman kansa a Yola da ke jihar Adamawa.
Abu ne wanda ta zo ba zata kuma babu daɗi. Abu ne wanda ya kamata a ce mu natsu mu yi tunani a kai. Idan an ce ana dukan taiki, ana dukan jaki.
Kawo yanzu ma tuni majalisar dattawan Najeriya ta shigar da kara a kotun kolin ƙasar kan wannan batu na dakatar da babban alkalin alkalin ƙasar, yayin da kuma ita ma majalisar koli ta harkokin shari'a a Najeriya, wato Federal Judicial Council FJC a taƙaice, ta ma kira wani taron gaggawa domin duba wannan dambarwa. To wai ko me ake sa ran taron zai haifar? Hailayo dai ga barista da Joshua Ugra.
Yau ita majalisar koli na alkalai ta zauna. Abun da dai muke ganin zai biyo baya, na farko matakan da suka ɗauka na hana shi tsohon alkalin alkalai Walter Onnoghen da kuma alkalin alkalai mai riko Ibrahim Tanko kasancewa a cikin zauren taro ya yi daidai. Na farko muna kyautata zaton za su kira shi tsohon alkalin alkalai da ya yi murabus, domin duk yadda za a yi, in duka ya yawa naka ake karewa, a samu a ceto mutunci da martaban alkalai. Na biyu, shi ma Ibrahim Tanko muna kyautata zaton shi ma za a masa kashedi kuma a umurce shi da ya yi murabus. Sannan kuma matakan da majalisar tarayya ta ɗauka na garzayawa zuwa kotu domin a samu fasaran abin da yake tafe shi ma ya yi daidai, tunda dai bisa ga dukan alamu an ɗauki matakai da ba za a bari zaure majalisar ta zauna ba.
Koma da menene dai, dakatar da alƙalan alƙalan Najeriya da shugaba Buhari na ko ci gaba da zace ce kuce daga ciki da ma wajen Najeriya. Ibrahim Abdulaziz, sashin Hausa na Muryar Amurka, daga Yola a Najeriya.
Bidiyoyinmu da za su fito nan gaba. Duba ƙasan bidiyon da kake kallo, ka danna subscribe, ka sake koma ka danna ɗan maɓallin sanarwa. Mun gode.